To da Allah a ba da hanya. A ba da hanya. A ba da hanya. Da Allah kada a sha gaban 'yan jarida, 'yan jarida na kuma ku tsaya daga baya baya. Eh. Kai Najib, ɗan gyara speaker. Ah, yawa. Wala a ba da hanya, mai girma gwamna. To gwamna ya shigo. Mai girma gwamna ya shigo. To a samu wajen zama a zauna. Eh, yawa, 'yan jaridan nan ku ja baya da Allah kaɗan. Yawa. Kai, kwandon gwamna. Da Allah ka kwando. Ka gaya wa masu kiɗan nan duk su bari, fita ka gaya musu.
Abba, nan na ka tsaya.
To a gyara. A za ku gyara da Allah ɗan yi baya kaɗan. Yawa, Allah.
Eh, gaje gaje Allah.
To bisa umarnin hakimi, idan liman yana kusa zai buɗe wannan taro da addu'a. Ina liman?
Salatu annabi goma. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Allah muna roƙon wannan gwamnati, Allah ka ɗaukake ta. Allah Ubangiji ya sa wannan gwamna ya maimaita kujerarsa da sauran al'umma. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Makaranta da kada ja kun da ilahi, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Kada ja kun rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufun wa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الجنة والناس. Ya Allah, wannan gwamna Allah Ubangiji ka sa ka maimaita kujerarka ya Allah. Allah ya saka da alkhairi a wanda ka mana a cikin wannan gari na Sade. Allah Ubangiji ya saka maka da gidan aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, Ƙauran Bauchi, Jagaban Katagum. Mai girma shugaban majalisar jihar Bauchi ta dokoki, Abubakar Y. Suleiman, ɗan Galadiman Ningi, amma ban gan shi ba dai har yanzu. To Allah ya kawo shi lafiya. Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, Alhaji Hamza Koshe Akuyam, Santurakin Akuyam, cigarin ƙasar Harɗawa. Distinguished Senator Abdul Ahmed Ningi, kuma Walin Ningi, mataimakin gwamna na gobe da izinin Allah, Awal Muhammad Jatau, kuma ɗan majalisa na yau. Jagoran wannan tafiya daga kan shugaban ƙasa zuwa mai girma gwamnan jihar Bauchi har ƙasa da izinin gwamna da yardar sarakuna da mutanen ƙasa, Alhaji Faruk Mustapha. Mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, Alhaji Bala Hadis, yayan Ƙauran Bauchi. Tsohon sakataren gwamnatin jihar Bauchi, Ahmed Ibrahim Ɗandija.
Mai girma hakimi baban gwamna Alhaji Muhammadu Sabo. Ranka shi daɗe hakimi, akwai aminan gwamna a nan da yawa da 'yan uwansa da aminai. Kaɗan daga ciki za mu iya kiran sunansu idan gwamna ya yarda. A gefen tsohon sakataren gwamnati akwai Alhaji Abdu Sale. Na gefensa Baba Dori, shi ma yana wannan waje. Sai ɗan Isan Duguri, Baba Isa Muhammadu, shi ma yana nan. Sai baturen nan da ya zo daga Ingila dan wannan kamfen, Alhaji Muhammadu Kabiru, shi ma yana wannan waje. A wannan waje akwai Sanata Muhammadu Bello, aminu mai girma gwamnan jihar Bauchi, tare da Ciroman Duguri, tare da majin jama'iyyar PDP Alhaji Mindamiyo, shi ma yana wannan waje, tare da Ladan Yari Yari mai jiran gado ko yanzu ko yanzu nan. To ranka shi daɗe, ta gefen nan za mu taɓa kaɗan. Akwai ɗan majalisar mu na tarayya, ɗan gidan Manu Soro, ya yi shiri ranka ya daɗe don ya cika hanya, kowa ya ce sai ɗan Manu. Muna maka barka da zuwa, Mansur Manu Soro. Daga shi sai magajin garin Ningi, kuma wanda duk sarakuna suna masa addu'a saboda tsayawa da irin aiki irin na wannan fada. Amma wannan fada ba za mu yi mamaki ba, domin daga gidan sarkin Dugur Muhammadu sai gidan sarkin Alhaji Muhammadu Sabo, nan ne za ka ce gidan su ƙaura gunda aka haife shi a nan ya girma a nan. To sauran wayan da ba mu iya ganin su ba, amma za mu faɗi kaɗan domin na gano masoyan gwamna. Admin ɗin dindindin, kullum muna faɗa duk abin da ka zama a PDP da halinsa, in yanka ka ma aka yi da wukarsa aka yanka ka, shi ma yana wannan wajen. Sai babban aminin gwamna kuma mai taimakawa komun dare komun rana, Alhaji Bashir, wanda ake ce masa Bashdi, muna maka barka da zuwa. Shugaban jam'iyyar PDP na shiyar Bauchi Tarewa, Alhaji Mustapha Dan Mai Kwano, shi ma yana wannan waje. Famasi Sama'ila Burga, 'yan majalisar sarki, digatai, sauran malamai da suke nan, 'yan jarida, jami'an tsaro, assalamu alaikum. Babanmu Alhaji Muhammadu Sabo, na tabbata yau kana tuna shekara 4 da ta wuce mun zo nan mun same ka a zaune. To amma gwamna ya gode wa Allah, yau ɗin ma ka iya tashi ka miƙe, sai dai ka ce wakili ya je ya taro shi. To muna fata wata shekara 4n ma mu zo mu same ka a zaune. Za ka shi daɗe ɗan Muhammadu da Muhammadu, to ga ka a gaban Muhammadu, me za ka ce masa?
Lafiya kan uga baka da daɗin kamu. Ɗan sarki Muhammadu, gwamna Ƙaura, tsinin kibiya maganin tsinannu, a buga a barka sai ta Allah ta yi.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma shugaban jam'iyya na PDP Alhaji Hamza Koshe Akuyam, mai girma Director General na campaign na PDP daga sama har ƙasa, mai girma Distinguished Senator Abdul Ahmed Ningi, mai girma abokin takara na Deputy Governor, manya-manyan baki, musamman ma kwamishinoni, ga Alhaji Gabarin kwamishinan filaye, ga kwamishinan local government Alhaji Nuhu Zaki, ga shugaban ƙaramar hukuma Alhaji Zakari, ga kuma na jam'iyyarmu na PDP, 'yan takara manya-manya, musamman ma na majalisar tarayya da na jiha, mai girma hakimi, ubana kuma yayana, ɗan majalisar sarki, dagatai, jami'an tsaro, sauran al'umman garin Musade, 'yan jarida, assalamu alaikum. To kamar yadda mai gabatarwa ya ce, na zo gida ne, Saɗe garinmu ne, kamar da kowa ya sani. Da ma ba sai na zo nan ba, don gida gida ne. Amma bisa girmamawa da neman tabarraki da albarka na wannan gari wanda cikin zumunci garinmu ne, na zo wajen yayana Hakimin Sade Sarkin Gabas da 'yan majalisarsa da dagatai da kuma masu littafi, don in nemi albarka da tabarraki da alfarma a madadin kaina da mai neman shugaban ƙasa, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, da jigon nan wanda ake kira leader mai neman sanata, ya yi shugabanci ko a Senate ma. Bayan shi ina tsammani da ya sauka sai ya karya kujera, an ba mu san ko akwai sanata yanzu ba. Da kuma ɗan majalisa shi ma wanda da shi muke misali akan wakilci mai ƙwari, ɗan gidan Mansur, wanda shi ma muke fata ya koma, da kuma wanda zai zo ya taya ni aiki a matsayin ɗan majalisar jiha na Sade da na Darazo. Ɗan Sabo dama ya yi kuma an san shi, kuma ɗani shi ma'ana ba sai na gabatar da shi ba. Muna neman alfarma da tabarraki da goyon baya don mu ƙarasa aikin da muka fara ko da a nan garin Sade ne, kuma mu ɗora a kan wasu, musamman ma ni da Sabo Sade. Sauran 'yan takarkari daga shugaban ƙasa zuwa ɗan takara na jiha a Darazo, muna son sabbi fil. Allah ya haɗa mu, ya haɗa sawayenmu da zuciyarmu wuri ɗaya don mu yi aiki na gaskiya na ci gaban Bauchi.
Gaskiya ne.
Muna buƙatar goyon baya da addu'a da kuma ba mu goyon baya mai ƙarfi na fili da na ɓoye. Yayana, na san ka wajen addu'a, wanda suke ganin kamar ba su da baka da lafiya, kamar suna hangen gidan, sai mun gama ma mun sake dawowa mun same ka. Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ƙara daraja ma wannan gida.
Amin, ba da razana ɗan Muhammadu.
A matsayin gidanmu. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Gaishe ka ba da razana, jikan Adamu da Sambo. Gaishe ka, irin gidan da Salma, irin gidan zinariya.
Mai girma gwamnan jihar Bauchi ya isar da sako kuma a gidansu. Za mu je kai tsaye ga shi sarki, Sarkin Gabas ɗin Bauchi, kuma Alhaji Muhammadu Sabo, hakimin ƙasar Sade gaba ɗaya. Ranka shi daɗe, mai za ka ce wa ɗan uwanka? Kuma na tabbata sanda gwamna ya shigo nan da ya ga fadan nan, na tabbata gwamna sai na ga yana murmushi. Ka san idan ya zo ya ga fada babu gyara, ko ya ga gyaran bai yi kyau ba, mu kaɗai ne muke ganewa a fuskarsa. Amma daga shigowarsa nan sai ya yi dariya domin bai ji kunya ba, ya gyara gidansu. To wanda zai wakilci shi Sarkin Gabas shine sarkin cikin gari, wato digacin cikin gari kuma wakilin sarki. Amma fa ka san wakili baya sarki, don wannan yayan gwamnan sai dai ta Allah ya yi, watakila sai dai jika. To bismillah, wakilin sarki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Bauchi da mataimakinsa, shugaban jam'iyyar PDP da sauran 'yan takarar majalisar na tarayya da sauran jama'a wanda suka rubo baya a gwamna, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Da farko, mai girma gwamnan jihar Bauchi, muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan gari a matsayin garin kuma mai girma gwamna, wannan garin ku ne, kuma mu da kake ganin mu sarakuna ne masu biyayya, masu da'a a gwamnati, kuma babu gudu babu ja da baya a irin ayyukan da kai a garin Sade. Wallahi gwamna, muna nan mun rufa maka baya a ƙasar Sade duk gaba ɗaya, babu kuma wanda zai tuntuɓa maka insha Allah, mun ɗau maka alƙawari. Sannan mai girma gwamna, muna miƙa godiyar mu ga irin ayyuka, ɗumbin ayyuka da kai na albarka a wannan gari na Sade. Da farko akwai hanyar da kai daga Sade zuwa Abuja wanda ta gagari gwamnoni da yawa. Mai girma gwamna, ka zo ka yi ta a cikin wata 6. Mai girma gwamna, ka zo ka mana hanya a cikin gari wanda Sade kamar ita London a yanzu. Wallahi muna alfahari da wannan. Sannan mai girma gwamna, ga masallaci wanda ɗan uwan yayi, kuma ka zo ka taimaka masa 100% a cikin wannan aiki.
Hanyoyi.
Don haka mai girma gwamna, muna godiya da wannan aiki. Sannan ga wannan gidanku, fadar mu, ka zo ka mana ita, ka mai da ita na zamani wanda wallahi ba za mu mance da kai ba mai girma gwamna. Wannan abin da ka mana, Allah ya saka maka da alheri. Don haka mai girma gwamna, muna godiya a madadin mutanen ƙasar Sade gaba ɗaya. Kuma fa duk abin da aka mana muka gode, kuma muna neman ƙari, domin mai girma gwamna, ƙarin da muke nema mai yawa ne, ya fi abin da ka mana a baya. Don haka a taimake mu, Akwai hanyar da ta tashi daga Lanzai zuwa Fafa, mai girma gwamna, ta zama gagara ba ɗau, amma muna roƙon ka cikin ikon Allah kai wannan hanya, mai girma gwamna, yadda kai hanyar Akuya.
Mr. Project.
Mai girma gwamna, akwai masallacin Lanzai, wanda shi ma wannan masallaci gashi nan yana nan an ɗauko aiki, a taimaka a duba shi da idan rahama a cikin ayyukan ka da kake na alheri. Sannan mai girma gwamna, akwai wani lokaci da aka zo aka duba za a yi dam a ƙasar Wako, wadda wannan in aka yi wannan dam ɗin, mai girma gwamna, akwai wasu daga cikin abin nan jami'an ka turo su da wasu jami'an federal government suka zo suka duba, muna so a mana wannan dam ɗin saboda zai wadatar da jihar Bauchi akan abincin. Sannan mai girma gwamna, a cikin garin Sade akwai makarantar mu da wata makaranta nan Model Primary School ta Almajirai School, wadda wallahi mai girma gwamna, kaje kaga inda yara suke kwana, wallahi zaka ce ba mutane bane, zaka ce dabbobi ne. A taimaka a duba mana wannan makaranta da idan rahama. Da secondary school din mu ko, mai girma gwamna, akwai wata hanya da ita ma ta dame mu, da mu ruwa har yanzu bai bar mu ba. Ka mana mun gani kuma mun gode fara kai ne, wallahi ba za mu gani ba.
Mr. Project.
Muke yi a duba wannan hanya ita ma da idan rahama a mana ita, domin wallahi ranka da wannan hanya an gama ita mu ka gama mana komi. Wannan ayyuka a taimake mu. Yadda kuka zo lafiya kuma Allah mai da ku.
Amin.
Kuma Allah ya bani nasara a wannan gwamnati. Allah Ubangiji ya sa mu je ga gaci. Kuma wallahi da mu da masu littattafan mu muna nan muna goyon bayan ka 100%, babu gudu babu ja da baya, dukkan ku tun daga sama har ƙasa. Allah Ubangiji ya taimake mu, kuma Allah mai da kai gida lafiya, ka samu iyalanka lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Amin.
To mun gode wakili, ka yi addu'a kuma mun gode. Idan liman yana kusa, bisa umarnin sarkin gabas, za ka sake rufe wannan taro da addu'a.
Salatin Nabi.
A ƙarawa Annabi salati. Amin. Allah daɗa shiga al'amuranka, gwamna na alheri. Amin. Allah karya mahasadanka.
Allah saka wa gwamna da alheri.
Amin. Amin.
Bayani da sarki gunduma yayi, Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin, liman.
Kuma wanda ya faɗa duka haka ne. Allah ya gyara mana gari ko ina abu alfahari. Allah Ubangiji ya saka maka da alheri.
Amin. Amin.
Allah ya albarka, Allah ya ji kan mahaifa.
Amin.
A karanta da ilafi da daga Allah mai da
Da ilafi da lakaraja a kumbala ɗaɗɗaya.
وإن تولوا فقل الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Amin. Ina godiya Faruku Mustapha. DG, jiya ka bani kyautar mashin saboda gwamna.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alfatiha.
Ina za mu je waje mu jira mai girma gwamna zai shiga tare da digatai, zai ga kuma jaurawa, sannan sai mu tafi zuwa Darazo da izinin Allah. To a dai jira a bar gwamna.
Ina godiya DG Faruku Mustapha. Jiya ka bani mashin sabuwa da daddare saboda gwamna Kaura.
A ba da hanya. A je waje ne, a je waje lala. Eh, a je waje. Digatai ne kawai za su tsaya, za su shiga tare da gwamna, amma da Allah duk sauran mutane su fita waje. Sai aminan gwamna za su zauna a falo. So da Allah a ba da hanya.